Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Jawad kashi na 9. A jiya zuciya Zanjamil ta yi, sai an ne hankalinta ya kwanta, kuma sai an ne ta fara murna za a koya mata Hausa. Rungume Nawal ta yi, "Thanks, my proudly sister. I love you so much." "Love you too," Nawal ɗin ta faɗa tana murmushi. Arif zaune a falo ɗin mom yana kuma jiran fitowar Zanjamil. Sanye yake cikin ƙananan kaya. Sun karɓi jikinsa. Zanjamil tafe take kuma cikin tafiya ta mai ɗaukar hankali. Da sallama ta shiga falo ɗin, jin muryarta ta daki kunnen nasa ya sa shi kuma ɗagowa babu shiri. "Wow," ya faɗa a cikin zuciyarsa. Sanye take cikin Arabian gown blue black, an mata ratsin pink color. Pink veil kuma ta yi rolling da kanta da shi, flat shoe ne a kafarta. Kamshi mai daɗi ke tashi a jikinta, a kuma hankali ta ƙaraso har inda kuma yake zaune ɗin ta zauna. Ta zauna a gefen kujerar da ke kusa da shi. Arif kam bai san ma da ƙarasowar Zanjamil kusa da shi ɗin ba. "Good afternoon, Zaljamil," ta gaida Arif ɗin. Girgiza girgi firgita ya kuma dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Murmushi ya ƙagaro sannan kuma ya amsa mata. Bayan sun gaisa, Arif ɗin ne ya fara koyawa Zaljamil Hausa cikin ƙwarewa. Tun daga A I O U ya har zuwa sosai Zaljamil ɗin ke ganewa. And kuma tana jin daɗin karatun. A cikin 2 weeks Zaljamil ta iya Hausa, sai dai kuma idan tana yi dariya take ba wa mutane, har mom ɗin ta ma. Duk da ana kuma gane abin da take faɗa ɗin sosai sosai. Mom ta ji daɗin yadda Arif ya koya ma Zanjamil yarenta. Gaskiya ya yi namijin ƙoƙari. Wani irin shaƙuwa ne ya shiga tsakaninsu. Wani irin shaƙuwa ne ya shiga tsakanin Arif da Zaljamil. In dai Arif bai zo ba, Zanjamil kuwa ba ta jin daɗi. Yana ba ta duk wani lokacinsa don haka da yana ɓata duk wani lokacinsa don kula da ita. Shi kansa Arif ɗin yanzu ya rasa me yake masa daɗi. A da kam san da yake ma Zaljamil yana tattare ne da kyan fuskarta da kuma jikinta. Amma yanzu kam soyayyar ta yake ji har cikin ransa, kuma aurenta yake so ya yi. Yarima Jawad kuwa yana can Egypt, duk ya kammala aikin da mai martaba ya tura shi. Amma baya jin ma zai dawo a wannan lokacin don Najeriya ta fita kansa. Dama kuma ba a son ransa ya dawo ba. Soyayya mai ƙarfi ce ta shiga tsakankanin Jaljamil da Arif, wanda tun suna ɓoyewa har ma ta fara fita fili. Nawal dama ita ce ta san komai, don ita ce Zaljamil ke shawara da ita. Mom ma ta lura da haka, amma kuma bata nuna farin cikinta ba, don ida ta ita Zaljamil za ta bi a tsarinta da sai ta ce ta yi mata miji. Zaljamil ce zaune a falo, sanye take cikin top and jeans. Gashin kanta baje a bayanta. Light makeup ta yi. Hannunta kuma ɗauke da jotter tana duba karatun da Arif ya mata. Taunar chewing take yi da ta ɗaura ƙafa kuma ɗaya kan ɗaya. Mom zaune a gefenta tana watching film. Nawal ta tafi part ɗin Fulani. Phone ɗin Zaljamil ne ya fara ringing, cikin kuma zumuɗi ta ɗauka tana wani ƙayataccen murmushi. Sannan kuma ta yi picking call ɗin. Kallon ta mom ta tana nazarin farin cikin da ya ziyarci bebin nata ta. Cikin muryanta mai daɗi ta masa sallama, sai da kuma ya lamshe idanunsa ya buɗe a hankali. Ajiyar zuciya wanda ta daki dodon kunnen Zaljamil. "Wa alaiki salam, sarauniyar kyawawa." Murmushi ta cikin shauƙin so kuma Arif ya kira sunanta. Zaljamil. Yanda ya kira sunan nata sai da ya bala'in burge ta. "Sarauniyar kyawawa Zaljamil, ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki. Burina bai wuce ki amince da soyayyata ba, ni kuma na bayyana miki tsantsar ƙauna, Zaljamil." Duk da tana son Arif, sai da ta ji zuciyarta ta buga. Ba za ta ce ba ta son sa ba, tunda dai ba ta san so ba, amma kuma ta san tana jin feelings a kansa. "Kin yi shiru, Zaljamil. Ina son na sanar da Jawad akan maganar, ya kika gani?" Ras ta ji gabanta ya yi wani bala'in faɗuwa jin an ambaci Jawad. Jawad ta maimaita a ranta. "Yes, Arif, ka sanar da shi." Dam dam gaban momi ya faɗi. Me Zaljamil ke shirin yi? Ba dai Arif za ta ba dama ba. Shiru tai tana kuma kallon Zaljamil ɗin. "Okay, my dear, insha Allah yau za mu yi magana da shi. Na jiyar da kuma za a yi ɗin. Dan ina buƙatar ganin ki a kusa da ni, Zaljamil." Murmushi tai ta lumshe idanunta ta buɗe. Jinta take yi tamkar ba ita ba. Bata taɓa kuma tunanin akwai wani wanda kuma za ta so ba. Amma yau gashi har ta ma amince da wannan.
Sallama suka yi cikin shauƙin so, cikin natsuwa kuma Zaljamil ta yi hang up ɗin call ɗin. Sai a lokacin ne ta tuna da mom a falo ɗin. Ji ta kunyarta ta kama ta. Ganin mom na kallon ta ne, hannu ta sa ta rufe fuskarta tana dariya mara sauti. Zumbura baki Zaljamil ɗin ta yi cikin shagwaɓa, "Kai mom, wai me ya sanya kike kallo na?" Murmushi mom ɗin ta ƙirƙiro. Wayarsa ce ta subuce a hannunsa ta tarwatse a ƙasa. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da bakin Jawad ke yi. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Zama yayi a ƙasa yana bin wayarsa da kallo. Ƙirjinsa ne ya ji ya masa nauyi, wani irin tashin hankali ne ya tsinci kansa a ciki. Magana Arif ce ta dawo masa, "Eh, budurwata ce and my wife to be insha Allah. Na yi ta jira ka dawo ne na sanar da kai, amma na ji ka shiru don mun gama ma daidaitawa da ita." Yarima Jawad ne ya rasa irin tunanin da zai yi. Wato Arif abin da ya masa kenan, tun da aka haifi Zaljamil nake ƙaunarta. Amma Arif ya zama sanadiyar rabuwarsa da farin cikinsa. Wata zuciya ce ta tunasar da shi, "Jawad, Arif ba shi da laifi, saboda kai ka ba shi damar ma yin hakan. Zamanka a Egypt bai amfane ka da komai ba sai da na sani." Wani kuka ne ya ƙwace masa da bai ma san kuma yana ma kukan ba. Cikin sanyin jiki ya tattara phone ɗin shi ya zuba a aljihunsa ya nufi room ɗinsa na otal ɗin. Juwa ke ɗibarsa yana dafe da bango kuma ya shiga ɗakin. Bajewa ya akan gadon yana kuma mai da numfashi. Addu'o'i ya ci gaba da karanta a zuciyarsa a hankali. Ya fara samun natsuwa kuma tunani ne ya faɗo masa a rai. Wayarsa ya haɗa ya kunna, dole ne ya ɗauki revenge, amma ko son Zaljamil zai kashe shi ba zai sanar da kowa ba. Amma ya ƙudiri kuma ni aniyar bai komawa Najeriya sai ya samu matar aure shi ma. Contact ɗinsa ne ya shiga ya kuma fara scrolling. Daidai sunan da ya tsaya ne yana kallo. Ni ma Sumi Bash nake ta dogon wuya, ne ta dogon wuya don ganin waye. Zahra Zahraddin na gani a rubuce. Ba tare da ɓata lokaci ba ya danna kiran. Zaune take a wani restaurant ta je yin dinner. Gaba ɗaya ta yi sanyi kamar ba Zara 'yan rawar kai ba. Ta kai spoon ɗaya ne bakinta ta ji ringing a phone ɗinta. Cikin sauri ta zura hannun cikin handbag ɗinta ta ɗauki wayar. Sunan da ta gani ne ya sa ta mutuwar zaune. Da har phone ɗin ma ta katse bata kuma sani ba ma. Sai a lokacin ta lura kiran har ya katse. Yarima Jawad! Wani irin ihu Zara ta yi. Ta fara taka rawa a wajen gaba ɗaya kuma hankalin mutanen da ke wajen ya yo kanta. Bata damu da hakan ba ma don ba ta ma su take ba. Cikin zumuɗi ta danna kiran nasa don dama don bata ma sa rai zai sake kiran nata ba. Sai da phone ɗin ta kusa katsewa ne sannan ya yi picking. Bai bari ta yi magana ba ya fara, "Zara, Zara Zahraddeen." A jiya zuciya ta sauke jin muryar Jawad da kuma sunanta da ya kira. Lalle yau duk duniya babu kamar ta. "Za ki aure ni?" Zahra ji ta yi kamar za ta shiɗe. Mamaki da al'ajabi za ta yi amma babu dama. Cikin zumuɗi ta amsa da, "Eh Jawad, wallahi zan aure ka. Ina son." Bai bari ta ƙarasa ba ya ɗauke. Ya ɗaura, "Kina ina yanzu? London ko Najeriya?" Cikin rawar murya ta furta, "Ina London." "Ok, to ki baro London ɗin nan ki same ni a Egypt. Za mu wuce Najeriya." Bai tsaya jiran meye za ta ce ba. Ya katse wayar. Zara ta tattare kayanta ta yi ta bar restaurant ɗin, zuciyarta farfarin ciki. Yau mafarkinta ya zama gaskiya. Yarima Jawad ɗin da ya ce ba zai iya aurenta ba. Ba ta cikin type ɗin matan da yake so ya aura. Me ya canja ra'ayin nasa? Cikin sauri ta shiga motarta ta nufi gidanta. Tun a daren Zahra ta fara shirya kayanta. Don gobe take sa ran ma ta sauka a Egypt ɗin, dama ta yi missing ɗin Jawad. Tana gama shirya kayan nata a trolley ta faɗa toilet don yin wanka, bakinta kuma a buɗe yake. Ta rasa ma inda za ta tsoma ranta. Tana fitowa ne ta tarar da miss call ɗin na a wayarta. Dad ɗinta ne a jikinta na rawa. Ta bi kiran nasa. Bugu ɗaya ya ɗauka, "Hello my baby." "Hi precious daddy." "Daddy, yau ina cikin farin ciki ne. Dad, ina Yarima Jawad ɗin nan da nake baka labarinsa wanda kuma muka haɗu a nan London?" "Eh, na gane shi baby na. Ya dawo London ɗin ne?" "A'a dad." Nan ta bashi labarin wayar da suka yi da Yarima Jawad. Cikin murna dad ɗin Zahra ɗin ya fara hamdala. "Yaushe zaki wuce Egypt ɗin?" "Gobe dad, bana so na ɓata masa rai ne ya ce ya fasa." "Eh Zahra, kina da gaskiya, ki je da wuri kam." "Ok dad, ina buƙatar kuɗi, ka tura min yau."
Ok Zara, yanzun nan zan aika Mansur Bank ya tura maki. Thank a lot, my dad. I love you so much. Love you too, baby Zara. Idan kuma kin isa Egypt ɗin fa, let me know. Saboda I want to talk to Jawad akan magana auren naku. Dad, Zara ta faɗa ne a razane, please, please Dad. Kar ka masa magana yanzu. Dad, ka san waye Yarima Jawad kuwa? Wallahi zai iya cewa ya fasa aure na. Ni kuma in dai haka ta faru, wallahi kashe kaina zan yi. Zara, ki yi haƙuri, ki je duk lokacin da kike son gani na sai ki faɗa mini. Kin ji, baby na? Gyaɗa kai ta yi da alamar ta gamsu, haka kuma suka yi sallama. A ƙasar Egypt ko Yarima Jawad ya dake zuciyarsa, duk da tana azalzala masa son Zaljamil ɗin, amma yana ƙoƙarin ɗauke ta ne a zuciyar tasa. Ya haƙura da Zaljamil har abada, ya bar ma Arif, don babu kuma abin da Arif zai nema a wajensa ya rasa. Zaune yake a bakin swimming pool bayan kuma ya gama wanka. Towel a hannunsa yana tsane kansa ne. Fuskar Zaljamil ke masa gizo. Beautiful face ɗinta, smile ɗinta da wani slow voice ɗinta. Komai nata abin burgewa ne. Iska mai fitar da takaici ne ya fitar daga bakin, sai kuma ya kamata ya gaugawa sanar da 'yan gida akan maganar Zaljamil da Arif don ya cire Zaljamil ɗan a ransa. Phone ɗinsa ya ɗauka ya fara neman layin mai martaba Sarki Faruk. Bugu ɗaya ya ɗauka. Yarima, ka ƙi dawowa ko? Na rasa zaman me kake yi a Egypt ne, ina son sanar da kai mun yi maka mata. Gaban Yarima ne ya buga da ƙarfin gaske. Jiya zuciyarsa na barazanar ma fita a ƙirjinsa saboda tsabar tashin hankali. Cikin rawar murya ya fara magana. Mai martaba, tuba nake, amma ina son sanin yarinyar da ka zaɓa mini a matsayin matar aure. ‘Yar uwarka ce mana, Zaljamil. Ba na son ta, mai martaba, ba zan aure ta ba, ya faɗa a hassale. Ƙarya kake Jawad, mun riga da mun gama magana kuma ba za mu canja ba. Zaljamil tana da wanda take so, mai martaba. Don Allah kar ku hana ta aurensa, ni ma akwai yarinyar da muka yi alƙawarin aure da ita. Please mai martaba, kar ku raba soyayyar mu. Yana gama faɗan haka ne ya fashe da kuka. Gaba ɗaya jikin mai martaba ya yi sanyi. Sarki mai murabus da kuma Aliyu suna zaune. Kasancewa wayar a speaker take sanya suka ji duk abin da Yarima Jawad ɗin ya faɗa. Ka yi haƙuri mai martaba, yanzu ma abin da ya sa na kira ka, ina son sanar da kai maganar Zaljamil ne. Mun yi magana da ita, ta sanar da ni wai Arif abokina da shi suke soyayya. An shi take kuma buƙatar aure. Don Allah mai martaba, kar a mana auren dole. Aliyu ne ya karɓi wayar hannun Faruk don ya ga ya yi mutuwar zaune. Yi shiru Yarima Jawad, ka share hawayenka. Babu mai maka auren dole, kaji? Wacce kake so ita kuma zaka aura. Wacce kake so kuma ita zaka aura. Godiya Jawad ɗin ya fara yi wa Aliyu. Na gode Dad. Allah ya saka maka da alkhairi. Zaljamil na gaban mirror sai faman make up take. Dan yau za su je ne ta gaida Umma Arif. Bata san abin da yake faruwa ba. Mom ce ta yi sallama ɗakin Zaljamil ɗin. Da fara'a ta amsa, ganin yanayin mom ɗin ya sa jikinta ya sanyi. A gefen mom ɗin ta koma ta zauna. Don haka Zaljamil ma ta bar jikin mirror ɗin ɗakin jikin mirror ɗin ta kuma zauna a kusa da mom ɗin. Tana zama ta ɗora kafaɗarta a kan mom ɗin, ta kama ta ta riƙe ta. Me mom, me ya same ki? Shiru mom ɗin ta fara tunanin maganar da suka yi da Dad. Aisha, mun yi magana da Jawad kuma sanar da shi magana aurensa da Zaljamil. Nan Dad ɗin ya labarta mata yadda suka yi. Mom kam gaba ɗaya bata ji daɗin hakan ba. Sai dai family ɗin ba su da al'adar auren dole. Sun fi so kowa ya fitar da wanda zai aura. Sarki mai murabus ne bai ji daɗin shirin da iyayen suka yi ba, amma shi ba shi da wani buri da ya wuce ya ga auren Zaljamil da Jawad. Ajiyar zuciya mom ta yi ta kuma kalli Zaljamil ɗin. Baby na, wannan kwalliya ina zaki? Rufe fuskar ta tai tana murmushi. Mom, Hajiyar Arif ce ta damu wai na je na mu gaisa. Ok, ke da wa za ku? Ni da Nawal. A'a Zaljamil, ba za ki je ke kaɗai ba. Kin san ke jinin sarauta ce. Akwai kuyangu da ya kamata su raka ki. Bari mu yi magana da Fulani. Ok mom, Zaljamil ɗin ta amsa ba don ranta ya so ba, don ba ta son ɓacin ran mom nata. Mom ce ta kira Fulani ta sanar da ita maganar zuwan Zaljamil ɗin. Eh, gaskiya ta je, amma shawarar da kika ta zuwanta da kuyangi yayi. Dan sarauta ba ƙarya ba ce. Zan tura miki Anna da 'yan mata guda biyu. Ok Fulani, sallama suka yi, mom ta zauna tana nazari. Sallama Anna ɗin ta yi a cikin falo, mom na zaune cikin ladabi suka durƙusa ƙasa Suna kwasar gaisuwa. Da sauri mom ɗin ta miƙe ta nufi inda Anna ke durƙushe. Hannu biyu ta sa ta ɗago fuskar tata ɗauke da kuma fara'a ta kalli Anna ɗin. "Haba Anna, me ya sanya kike haka? Ai ni 'yarki ce, bai kamata ki dinga durƙusa min ba." Murmushin jin daɗi Anna ɗin ta yi, kanta kuma a ƙasa, ta fara magana. "Tuba nake, ranki ya daɗe, amma durƙusa miki a ya zama dole ne a matsayina na baiwar ku." "Baiwa? Anna, kina so ki ce min har yanzu ke baiwa ce a masarautar nan?" Murmushi Anna ta yi. "Sarauniya Aisha, ni baiwa ce kuma a baiwa zan mutu." Cikin hassala mom ɗin ta fara faɗa. "Gaskiya Halima Jawad ya bani mamaki. Shin ba shi da labarin ke ce kika rene sa har ya girma?" Ganin yadda mom ɗin ke huci ne yasa Anna ta fara bayani cikin ladabi. Sarauniya Yarima Jawad ya bani duk wani gata, ya kuma yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya ‘yanta ni, amma na ƙi don bani da burin da ya wuce na kyautata muku. Don kun mini halacci, idan kuma na yarda kuka ‘yanta ni, zan yi kamar na zama kai ɗaya da ku, ni kuma bana fatan haka a rayuwata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.